ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 27 ga watan ɗaya a miladiya kenan ko shekara ta 2024, wanda yau shekarar musulunci wanda ita ce gaba 15 ga watan Rajab, a watan bakwai kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. A jama'a, kamar da kuka sani, karatunmu na Nailul Autar min asrari Muntaqal Akhbar fi ahadisi Sayyid al-Akhyar, littafin nan na Sheikh malamin nan Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani. Yayin da satin da ya gabata mun fara karatu a babi na bakwai ƙarƙashin babu tahara. A wannan babi na bakwai mun ji babu rukhsati fi bauli ma yu'kalu lahmu. Babi game da sauƙi da shari'a ta yi. Eh? Na'am. Yau darasi na 36. Masha Allah. Yau darasi na 36. Babi wanda ke magana game da sauƙi ga dabba ko kuma fitsarin dabbar da ake cin abinci a ake cin ta. Muka ji hadisin Sayyidina Anas na wasu ayari da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka musulunta, da ya ba da umarni na su je waje can gari inda abin nan raƙumma na sadaka suke da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su sha nonon wannan raƙumma da kuma shan fitsari na wannan raƙumma domin rashin lafiyar da suke ɗauke da ita. Mun ji bayani akan wannan, kuma mun ji wasu abubuwa da malamai suka ambata game da kalmomi da suka zo na wannan hadisi. To a satin da ya gabata mun gama kalmomi. Kun san dama uslubi da manhaj na shi wannan malamin, idan ya kawo hadisi, nassi na hadisi, to zai bi wannan sai ya bi shi da a kalmomi masu waton ɗan nauyi sai ya fassara su. Bayan kalmomin sai ya biyo da kuma a magana akan ingancin hadisin ko rashin ingancin shi. To yanzu za mu ci gaba da hadisi na biyu game da ingancin shi. Shine nan bayan ya gama wannan kalmomin mala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Yace qauluhu wa qad sabata. Can da ya ce ya tabbata, in kuka kula hadisi biyu ya kawo, hadisi ɗaya ya kawo shi complete ciki. Hadisi na biyu sai ya ce wa qad sabata anhu, ya tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam annahu qala sallu fi marabidil ganam. Ku yi sallah a matsugunnar dabbobi abin nan tumaki. To shine nan malam zai fassara mana, ya ce qauluhu can da Abul Barakat Abul Majd Ibn Taymiyyah Abdussalam kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ce can da ya ce wa qad sabata ilah har zuwa ƙarshen maganar shi. Yace wannan hadisi huwa sabitun min hadisi Jabir ibn Samura inda Muslim.
Wannan hadisi ya inganta, shine yake nufi sabit. Ya inganta daga hadisin Jabir dan Samura wajen Imam Muslim. Imam Muslim ya kawo shi a mujalladi na 1, shafi na 275, hadisi mai lamba ta 97 da kuma hadisi mai lamba ta 360. Haka Ibn Majah ya kawo wannan hadisi. Imam Ahmad ya kawo wannan hadisi shi ma. Imam al-Baihaqi a littafin shi wannan da ake ce Sunanul Kubra ya kawo wannan hadisi. Kai kan dai wannan hadisi ingantacce ne. Hadisin wa? Hadisin daga Jabir ibn Samura wanda Imam Muslim ya kawo. To, ya ce wa min hadisil Bara inda Abi Dawud. Haka nan daga hadisin Bara ibn Azib wajen Imam Abu Dawud, shi ma ya kawo wannan hadisin. Wa Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya kawo shi a cikin Al-Jami'u Sahih nashi. Wa Ibn Majah, shi ma Imam Ibn Majah. Qala Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa wa Ishaq ibn Ibrahim, da Ishaq ibn Ibrahim yake cewa qad sahha fi hadha babi, a wannan babi wanda ke magana akan inganci ko kuma sauƙi ga cin da fitsarin dabbar da ake cin namanta, ya ce to a wannan babi hadisul Barra ya inganta bin Azib wa Jabir ibn Samura, haka nan hadisin Jabir ibn Samura. Wa qad istadalla bi hadha alhadisi man qala bi taharati bawl ma yu'kalu lahmu, wa'inda suka tafi akan cewa dabbar da ake cin namanta fitsarinta yana da tsarki sun kafa hujja da wannan hadisi. Sun kafa hujja da wannan hadisi. Wannan hadisi shine sallu fi marabidil ganam, ku yi sallah a matsugunna ko a makwantar inda dab abin nan tumakai suke zama, suke kwana. Yace wa huwa mazhabul atra, wannan shine mazhaba ta ɗan Zaidiyya wan Nakhai da Imam an-Nakhai wal Auza'i da Imam al-Auza'i wa Zuhri da Imam az-Zuhri wa Malik, Imam Malik shi ma haka, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Muhammad da Muhammad, wannan Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani kenan, ɗalibin Imam Abu Hanifa, wa Zafar, haka nan da Zafar bin al-Hudhali, shi ma ɗalibin Imam Abu Hanifa ne. Duk waɗannan shine mazhabarsu. Yace wa ta'ifatun min as-salaf, da yawa wasu ɗa'ifa daga cikin magabata ita ce mazhabarsu. Mazhabarsu akan me? Cewa duk dabbar da ake cin namanta fitsarinta yana da tsarki. Me suka kawo hujja da shi shine waɗannan hadisan guda biyu, hadisin Jabir ibn Samura da hadisin Al-Bara bin Azib. Haka nan wa wafaqahum min ash-Shafi'iyya, daga cikin Shafi'awa, malaman Shafi'iyya, wanda sai nuna mana kenan ba dukkan Shafi'iyya suka tafi akan wannan suke da wannan ra'ayi. Don haka cikin Shafi'awa waɗanda suke da wannan ra'ayin, Ibn Huzaima, babban malamin nan na hadisi, mun gane ko jama'a ko, a ɗalibin Imam al-Bukhari Ibn Huzaima, wa Ibn al-Munzir da Ibn al-Munzir, shi Abubakar Muhammad ibn Ibrahim bin Munzir, mutumin Naisabur ne, ko shi ɗalibin Imam al-Bukhari ne, sannan kuma ɗalibin Abu Hatim al-Razi ne. Haka ya ɗauki hadisi wajen Imam Tirmidhi, shi wannan Ibn al-Munzir babban malami ne na hadisi. Cikin ɗaliban shi akwai Abu Hatim ibn Hibban, mai Sahihu Ibn Hibban.
To wannan kenan, dukkan su sun tafi akan wannan ra'ayi. To Ibn Hibban da kanshi, shi ma ɗalibin Ibn Munzir kenan, shi ma yana kan wannan. Wal Istakhri wa Ruyani, dukkan su malamai ne na hadisi. Dukkan su sun tafi akan wannan hadisi, abin da wannan hadisi, wannan ra'ayi based on wannan hadisan. To nan mun ji hadisai biyu. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wa'annan ta'ifa su je su sha nonon raƙumma, sannan kuma su sha fitsarin raƙumma saboda magani ne. Sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba komai, ku yi sallah a inda tumaki suke zama. Saboda wasu na ganin a tumaki suna zaunawa suna inda ake turke su, su yi fitsari su yi kashi a wurin kamar ba tsarki. Annabi ya ce ba komai, ku yi sallah a wurin. Sai ya nuna in fitsari da kashin tumaki bai da tsarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai ce su aza wata shimfiɗa ba, sai ya nuna wurin yana da tsarki. Kun gane? Yace amma fil ibli, game da cewa fitsarin abin nan raƙumma yana da tsarki, malam ya ce fa bin nassi, nassi ne zahiri. Jama'a, me nassi? Nassi ya zo ƙarara, ba mafhum ne ba, cewa fitsarin raƙumma yana da tsarki. Me nassin? Shine Annabi ya ce su je su sha fitsarin abin nan raƙumma. Shi kuma hadisi ya zo kamar da za mu gani gaba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi amfani da duk abin da yake bai da tsarki a matsayin magani. Kun gane? Kuma kamar da muka karanta, su waɗannan waɗanda Annabi ya ce su je su sha fitsarin raƙumma sabbin musulunta ne. Inda fitsarin bai da tsarki, tun nan take yanke sai Annabi ya ce musu in kun sha kuma ku wanke bakin ku kafin ku yi sallah. Kun ji na ɗaya? Bai ce musu haka ba. Kuma ƙa'ida yadda take, la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Baya halatta a jinkirta bayani lokacin da ya kamata a yi shi. Annabi bai ce musu haka ba, sai ya nuna fitsarin raƙumi yana da tsarki. Wa amma fi gairiha, amma ga sauran dabbobi, ina an ka samu duk wata dabba aka yi generalizing gaba ɗaya, aka ce duk dabbar da ake cin namanta fitsarinta ya halatta. Malam ya ce wa amma fi gairiha, ga wani raƙumma, min ma yu'kalu lahamu, da abin da ake cin naman shi, malam ya ce fa bil qiyas, shi kuma an yi qiyasin shi da me? An yi qiyasin shi da nassi na raƙumma. Dama jama'a, me ake cewa qiyasi? Shine a samu wani hukunci yana da nassi a shari'a. Kun gane? Jama'a, ku saurare mu. Alƙiyasu, abin da ake cewa qiyasi shine wani hukunci yana da nassi ko dai daga Qur'ani ko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi kuma wani hukunci wanda yayi kama da shi, illa dalilin da yasa aka saukar da wancan hukunci akan wannan abu, the same wannan illa take ga wani abu, amma shi wannan abin na biyu bai da nassi. Kun gane? Bai da nassi. To sai a ce tunda wancan dalili yasa aka bashi wannan hukunci, shi ma wannan yana da wannan dalilin, don haka sun ɗauki shi ma hukuncin wancan za a bashi wannan, shine kiyasi. Yanzu ina ne aka yi kiyasi? Shine nassi ya zo ƙarara na nuna cewa fitsarin raƙumi yana da tsarki. Sai malamai suka fahimci cewa saboda ana cin naman shi ne. Kun gane? To amma babu nassi ƙarara wanda ya nuna cewa sauran dabbobi, kun gane ko jama'a, fitsarinsu yana da tsarki. To amma muna da nassi ga raƙumi. Me dalilin da yasa aka halatta na raƙumi? Dalili illa a nan shine saboda ana cin naman shi. Don haka an samu wannan illa ga raƙumi, ita ma an same ta ga sauran dabbobi. Don haka hukunci guda za su ɗauka. Kun gane abin da ake ce ma ƙiyasi ko jama'a ko? Shine ya zama wani abu yana da hukunci ƙarara An ba shi wannan hukunci saboda wani dalili. Sai a samu wani abu shi kuma ba a samu nassi akan shi ba, amma dalilin da yasa aka ba shi wannan hukunci shine the same ake samu ga wannan, suna sharing in the same facts. Kun gane ko jama'a? To shi nan ya ce mala ya ce sauran dabbobin da ake cin naman su nassi bai zo ƙarara ba, an yi ƙiyasin su da me da hukuncin raƙumi. Magana ta fita? Qala Ibn al-Munzir, Abubakar Muhammad ibn Ibrahim al-Munzir an-Naisaburi yake cewa wa man za'ama, duk wanda ya riya anna hadha khassun bi ulaika al-aqwam, wai wancan hukunci da annabi ya ce su je su sha abin nan fitsari, wai kawai su ɗaya ne annabi yawa wannan sauƙin, falam yusib, ya ce yayi kuskure, bai daidai ba. Is saboda al-khasa'is la tasbutu illa bi dalilin. In ka ce hukunci ya zo an keɓance wasu banda sauran generality na mutane, to dole sai ka zo da dalili. Kun gane? Saboda ƙa'ida ta shari'a. Kun gane ko? Al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Idan hukunci ya zo am ne, general ne, sai in an samu abin da zai ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. To don haka yanzu wannan hukuncin da anka ce wa'annan su sha fitsarin raƙumi general ne, da su da wasunsu har ila yawmil qiyamati wannan hukuncin yana nan. Kun gane? Don haka ba wai sauƙi ne kawai gare su ba aka ce abin nan. Annabi bai nuna wannan ba. Wa yu'ayyidu zalika, abin da ke ƙarfafar da wannan magana ta cewa fitsarin raƙum abin da ake cin naman shi yana da tsarki, taqriru ahlil ilmi, malamai da suka ba da dama liman yubi'a ab'aril abin nan ab'aril ganami fi aswaqihim wasti'mali abwalil ibli fi adwiyatihim. Malamai sun tabbatar da hukuncin ya halatta. Kun gane ko jama'a? Mutum ya sai da takin dabbobi. Inda takin dabbobi haramun ne ko kuma najasa ne, da baya halatta, da malamai ba su tabbatar da wannan hukunci. Kun gane ko jama'a? Dan baya halatta ka sai da najasa. Kun fahimci wannan? Yace wannan shine dalili na farko har wa yau kan san cewa hukuncin da malamai. Sannan na biyu, su malaman ma da kansu ahlul ilmi suna amfani da fitsarin raƙumma wajen magani daban-daban nasu. Don haka taƙarir ɗin nan tabbatawa wannan amal na malamai ya nuna cewa lalle wannan yana da tsarki. Kun gane wannan? Ga dalili, ga wani abu na gaba ya ce wa yu'ayyiduhu aidan, abin da ke karfafar da wannan hujja har wa yau, annal ashiya'a ala taharatin hatta tasbutu an-najasa. Jama'a ku kula da wannan. Wannan ka'ida a koda yaushe ya kamata kafin abu ya zo ka tabbatar da mene asali. To mai asali shi yake da hukunci. Duk wanda ya ce ba wannan asalin ba shi zai kawo hujja. Yace ga asali duk komi da ka sani na abubuwa suna da tsarki. Ga asali ƙasa tana da tsarki. Ga asali tufafinka yana da tsarki. Ga asali jikinka yana da tsarki. Ga asali fenti yana da tsarki. Ga asali fanka tana da tsarki. To wanda yayi claiming ɗin cewa wannan ƙasar tana da najasa, ko wannan littafin bai da tsarki, ko wannan loudspeaker ba ta da tsarki, shi zai kawo dalili ko wanda ya ce tana da tsarki? Eh? Wanda yayi claiming ɗin ba ta da tsarki, saboda ga asali komi na da tsarki. Wanda yayi claiming otherwise shi zai kawo me? To don haka yanzu fitsari na dabbobi al'aslu gare su, su ma suna cikin abin nan tsarki. Wanda yayi claiming ɗin cewa bai da tsarki shine mutalabun bid dalil. The onus of proving otherwise yana akan wanda ya musanta. Kun gane ko jama'a?
Kun ji dalilin su ko? Jama'a, dalili nawa muka kawo na hankali bayan na shari'a? Na shari'a dai muna da hadisin Anas, muna da hadisin Bara ibn Azib, muna da hadisin Jabir ibn Samura. Ko ba haka ba? Sannan kuma mun ji zakakuran wannan malaman da suka tafi akan wannan hukunci. Sannan dalili na hankali, malamai sun tabbatar da ya halatta a sai da taki na dabbobi, inda najasa ne da ba su tabbatar da wannan hukunci. Dalili na biyu, a su ma suna amfani da fitsari, dalili na hankali, suna amfani da fitsari wajen yin magani daban-daban. Kun gane ko? Dalili na uku shine yadda al'amari yake, komi yana da tsarki. Wanda ya ce abu bai da tsarki shi zai tabbatar da hujja. Kun ji wannan dalilai? Yanzu mun samu dalili na shari'a, mun samu dalili na hankali. Kun gane ko jama'a ko? Ta. To duk wannan dalilan da suka kawo, su kuma waɗanda suka tafi akan cewa fitsarin abin da ake cin naman shi bai da tsarki. Jama'a, su kuma sun karɓa wannan ansoshin. Yanzu da kuka ji wannan magana sai ku ɗauka kamar an gama da duk wanda ya ce ma bai da tsarki, kamar an gama da shi ko? To su haka kawai suka abin nan. Kun gane? To suna da hujja. Shine ya ce wa ujiba. Abinda za a ba su ansa su wa'ancan wa'anda suka ce dabbar da ake cin namanta da wannan hujjojin da suka kawo. An ta'yid al-awwal, akan ƙarfafa magana ta farko, bi anna al-mukhtalifa fihi la yajibu inkaru. Cewa na farko saɓani ne aka yi, shi kuma duk abin da yake da saɓani ba wajibi ba ne ka yi inkarin shi, don haka muna da hujja kuma kuna da hujja. Kamar yana son ya ce la inkara fi masailil khilaf, amma ba haka ba ne, ba komai ba ne la inkara fi masailil khilaf. To don haka kamar da kuma kuke da hujja, wannan mas'ala ce khilafiyya, kun gane, mu ma muna da hujja. Wato wannan shine muqaddima ta farko da suka fara yi. To wa anil ihtijaj bil hadis, hadisan da kuka kawo hujja da su, wani hadisi ne na Anas. Jama'a, wani hadisi kenan? Ina son mu rinka tafiya da hadisi na farko. Hadisin wasu sun zo sun musulunta, annabi ya ce su je, ba su da lafiya, a je su sha nonon abin raƙumma, su sha fitsari. Kun ji hadisi na ɗaya? Na biyu, hadisin annabi ya ce kuna ku yi sallah wajen da ake marabidul ganam. To me suka kawo hujja da wannan hadisi? Cewa sun kai wannan hadisin bai inganta ba ko mi? To hujjar su akan da yasa ba su yi aiki da wannan hadisin ba, bi annaha hala daruriya, ai wannan annabi ya faɗi wannan saboda lalura. Wa ma ubiha lid darurati, shi kuma abin da an ka halatta domin wata buƙata la yusamma haramun, ai da ba ma haramun ake ce mishi ba. Yanzu giya an halatta ka sha lokacin da kake cikin lalura, zaka mutu babu ruwa. Mushe yunwa za ta kashe ka, ya halatta ka abin nan. Don haka maganan ma wai haramun ce gare ka bata taso ba. Waqta tanawulihi liqaulihi ta'ala, lokacin da zaka yi amfani da wannan, saboda ai Allah ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma qurittum ilayhi. Allah ya riga ya bayyana muku duk abin da yake, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Komi an halatta muku, halal gashi, haram gashi, illa ma qurittum ilayhi, sai abin da kuka matsu. To ko haramun ne ku yi shi, ya halatta gare ku. Kun gane magana ansar da suka ba wa'ancan? Fikiwa akwai daɗi, amma sai mutum yana bibiya. Kun ce kuna amfani da hadisin Jabir ibn Samura, mun yadda. Amma wancan suna hali ne na rashin lafiya, annabi ya halatta musu su sha wannan fitsarin. Amma a normal circumstances, kana lafiya lau, wannan fitsarin raƙumma da wata dabba bai halatta ba. Yana nan akan me? Najasar shi. To wa min adillatil qa'ilina bit tahara, Su kuma wanda sai suka dawo wanda suka ce lalle fitsarin abin da ake cin naman shi yana da tsarki, cikin dalilan su har yau hadisul izn bis salati fi marabidil ganami. Abinda za su kawo hujja nan, hadisi na biyu da kun ce ya halatta a yi sallah a wajen da dabbobi ke abin nan tumakai ke kwanciya ko as-sabiq wanda ya gabata. To wa ujiba an ansar da suka ba da suwa ne? Suwaye? Waɗanda ba su yarda da cewa fitsarin dabbar da ake cin naman ta yana tsarki ba, bi annahu mu'allim, ga wata nuskha mu'allalun, amma a ɓangare na a sarfance a sarf mu'allun ya fi dacewa, cewa wannan hadisi yana da illa. In aka ce hadisi yana da illa, ko dai illa ta sanadi ko ta illa ta matan. Illa a nan wai dalilin da a yasa annabi ya ce suna iya sallah nan bi annaha la tu'zikal ibli, kuna iya ku yi sallah nan a wajen da tumaki ke kwanciya saboda ba kamar raƙumma suke ba. Su raƙumma an hana sallah a wajen da suke kwanciya saboda suna iya halaka mutum. Su kuma dabbobi wannan tumaki ba su da matsala. Kun ji wata hujja. Malaci wala dalalata fihi ala jawazil mubashara, babu hujja ta cewa wai saboda a wannan jawazul mubasharati na shi kashin dabba, babu hujja nan suke cewa. Kun gane? Wa illa lazima najasati abwalil ibli wa ba'riha lin nahyi an salati fi mubarikiha. In dai don wannan kuka kawo hujja na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai dalilin da yasa ya halatta a yi sallah wajen tumaki bai halatta a yi sallah wajen raƙumma ba saboda kawai kada saboda suna cutarwa. Malai ce babu hujja a nan. Wanda suka kawo hujja ne suka ce babu hujja ta ku ce haka. Kun gane? Dan idan kuka ce haka, to ai su nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi sallah a wajen, ba hani ya zo ba akan yin sallah a mabarikil abin nan ibili, wanda malamai sun yi magana dalilin da yasa aka hana sallah wajen da abin nan a raƙun masu ke abin, wasu suka ce saboda suna tare da shedan, wasu suka ce a'a, malikiya kenan, suka ce dalili shi wai suna haila kamar da mata ke haila. Kun gane ko? To amma dai abin da yake son ya faɗa nan da suka ce wai saboda mu ba wannan ba ita ce hujja ba. Wata'alilu bi kauniha la tu'zi amrun wara'a zalika, wani abu ne wanda ba haka ba. Wata'alilu lin nahyi an salati fi ma'atin al-ibli, hani illanta ko kuma dalili na hani ga sallah a wajen makon inda raƙumma ke gurfani, bi annaha tu'zil musalli, cewa suna cutar da mai sallah, yadullu ala anna zalika huwa al-mani. Kun gane? Shi abin da ya tafi cewa shine dalilin da yasa aka hana. Kun gane? La makana la ma kana fil ma'atini min al abwal wal bi'r, ba wai dan abin da yasa. Amma wannan kamar da Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, wanda ko shi ya tafi akan wannan cewa wai la'annaha tu'zi, saboda suna cutatarwa ne. Kun gane ko? Wastadalla aidan bi hadisi la ba'asa bi bawli ma ukila lahamuhu. Dalilin da aka kawo hujja na cewa babu laifi ga fitsarin abin da ake cin naman shi, inda Daraqutni, hadisin da ya zo wajen Daraqutni min hadisi Jabir wal Bara marfu'an. Kun gane? Marfu'in hadisi ne. To wannan hadisi wa ujiba bi anna fi isnadihi Amr ibn al-Husayn. Me yasa muku Amr ibn al-Husayn bil Hasan bil ha ko bi sin ko bi sad? Kaga malam naka sin ne ko sad? Amr ibn al-Husayn akwai mai sin cikin ku? Eh? Yes. To gaskiya Allah alam, cikin duka dai binciken da dai duka a Na abin nan nashi tarjama din shi Amr ibn al-Husayn bisad ne, ba bisin ne, duk da cewa akwai wasu abin nan da suka zo da sinin, kun gane ko? To wannan hadisi da ya inganta hujja ce, kun gane ko jama'a ko? Lalle duk cikin tahzibut tahzib da duk dai malaman tarajum abin da suka kawo, wanda dai na kai a bincike na kai gare su, Amr ibn al-Husayn ne bisad, kun gane? To da wannan hadisi ya inganta jama'a, wani hadisi na cewa babu laifi ga cin naman abin da dabbar da babu laifi ga fitsarin dabbar da ake cin namanta, da wannan hadisi ya inganta da hujja ce ƙarara. Kun gane ko? Yace fi isnadihi Amr ibn al-Husayn al-Uqayli bil ayn al-Uqayli wa huwa wahin jiddan. Kun gane? Ba amfani da hadisin shi, yana da rauni ƙwarai. Qala Abu Hatim, Abu Hatim Ar-Razi yake cewa zahibul hadis laysa bi shay. Hadisin shi, kun gane ko, ba komai ba ne, ba akan hujja da shi. Kun san malaman usulul abin nan, usulul hadis, malaman al-jarh wa ta'dil suna da hanyoyin da suka faɗin maganganu na akan mutum. Wa qala Abu Zur'a, malamin nan Abu Zur'a ya ce wahil hadis, hadisin shi bai da ƙarfi, duk hadisan da yake rawaitowa akwai rauni. Wa qala al-Auza'i da'ifun jiddan, shi wannan Amr ibn al-Husayn al-Uqayli al-Basri yana da rauni ƙwarai. Wa qala Ibn Adi, Ibn Adi ya ce haddatha an istiqati bi ghairi hadisin munkar, duk hadisin da yake ba da labari, mun gane ko, daga siqat ba hadisi ne munkar ba, amma sauran hadisan shi dukkan su munkar ne. A taƙaice dai duk da wannan shaidar da Ibn Adi ya yi mashi, wa huwa matrukun, malaman hadisi ba su doka hadisin shi. Don haka me hukunci akan wannan? Yanzu wanda ya rawaito wannan hadisi cikin isnadi akwai wannan Amr ibn al-Husayn al-Uqayli al-Basri. To zaka iya fahimta kenan kawai hadisin nan da'ifi ne ko? To don haka ba hujja bace suka ce. Kuma haka ne. Wa fi isnadihi aidan Yahya ibn al-Ala Abu Umar al-Bajali al-Razi, kun gane ko? Qad da'afuhu jiddan. Har wa yau shi ma malaman hadisi sun raunatar da shi. Qalahu ad-Daraqutni, malamin nan na ilal hadis Daraqutni ya faɗi wannan. Wa kana Waqi' ɗin nan malamin hadisi, malamin Imam Shafi'i, ana ce mai Waqi', ya kasance shadidul hamli alaihi, yana yawan yi mashi raddi alhamdu. Kun gane? In an ka ce ka misal kalbi in tahmil alaihi yalhas. Kun gane ko? Dan ba na ɗauka ba ne fa. Ɗauki in ka tafi wa in ka wa kare haka. Kun gane ko? Kaga ka tsorata shi yalhas, au tatruku yalhas, ba wai in ka ɗauke shi zai yi abin nan ba. Kun gane? Dan wasu na kuskure wajen in tahmil alaihi. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya ce kazzab, shi wannan makaraci ne ma. Wa qala Yahya ibn Ma'in, kun gane ko, abokin karatun Imam al-Bukhari, ya ce laysa bisika, wannan ba a ma aminta da shi, ba sika ba ne. Wa qala an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ko shi malami ne na ilal hadis, wal Azdi da Azdi ya ce matrukun, shi ma ya ce wannan dai Abul Ala ɗin nan Yahya ibn Ala al-Bajali, malaman hadisi sun ƙyale duk wani hadisi da rawaito. Don haka jama'a, nan wannan hujja da wa'ancan suka kawo na cewa a la ba'asa fi ma yu'kalu lahamuhu, wannan hadisin bai inganta ba saboda wa'annan guda biyu. Amma ko da ba su inganta ba jama'a, kada ku manta muna da hadisi kusan uku, dukkan su ingantattu ne. Hadisi na farko hadisin a me Anas.
Hadisi na biyu hadisin Jabir ibn Samura, hadisi na uku hadisin Bara ibn Azib. Don haka wannan ko inda ya zo tabbas ya fi su zama ƙarara. Kun gane? Saboda shi dan me ya fi su zama ƙarara jama'a? Shi zahir ne, zahirin nassi ne. Su kuma nasu fa mafhum ne. Shi kuma a koda yaushe ka'ida ta usul ana ƙaddamar da zahirin nassi akan to da yanzu wannan hadisin na Amr ibn al-Husayn ya inganta, kai kan babu wata kwana-kwana ma ta wannan su kawo hujja su ce ai dalili kaza dalili kaza. Abin da yasa suka kawo hujja akan wannan saboda babu hadisi wanda fito ƙarara, dukkan su abin da suke amfani da shi mafhum, abin da aka fahimta. Annabi ya ce su sha fitsari, to haka in dai har ya ce su sha fitsari, muna iya fahimtar cewa lalle fitsari yana da tsarki, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce ba a magani da abin da yake najasa. San hadisi na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah wurin da tumaki suke gurfani suke kwanciya. To in dai har wurin nan fitsarin su da kashin su bai da tsarki, to annabi ba zai ci abin nan ba, ba zai ce ai sallah ba. Sai muka fahimci cewa wannan wurin yana da tsarki. Dukkan shi ba mafhum ne ba, amma wani hadisi ne ya zo da zahirin nassi, shine hadisin nan dai da ake ta magana kash bai inganta ba. Da ya inganta da ya zama mai gaba gardama. Kun gane? Amma babu komi, mafhum wannan mafhumi ne mai ƙarfi wanda mazahibul ulama kamar da muka ji wasu daga cikin Shafi'awa, Malikiya da wa duk sun tafi akan wannan. Haka ne? Wa hatajju aidan, sun kawo hujja kuma bi hadisi da hadisin inna Allah lam yaj'al shifa'ukum fi ma harrama alaikum. Kun gani? Allah bai sanya maganin ku ba ga abin da ya haramta muku. Wannan hujja ko ba nan ba jama'a, duk abin da bai da tsarki ba a magani da shi. Kun gane? To yanzu jama'a, based on wannan hadisi inda Muslim, hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Tirmidhi da Abu Dawud, kun gane ko? Min hadisi Wa'il ibn Hujr wa Ibn Hibban shi ma ya rawaito shi, wal Baihaqi min hadisi Ummu Salama, wa inda Tirmidhi wa Abu Dawud min hadisi Abi Huraira bi lafzi da lafazin naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi hani min kulli dawa'in khabis, da duk wani magani wanda aka yi amfani da abin yin shi wanda yake ɓatacce bai da tsarki. To yanzu jama'a, mun ji an hana duk wani abu wanda bai da tsarki, najasa, ai magani da shi. Jama'a, mata da ke gyaran kai ko gyaran dandruff da wiwi, based on wannan hadisi me za mu ce? Wiwi ba akwai wani ba cikin kayan shafe-shafen da ake ma abin ga akwai wanda da wiwi ake yin shi ko? Eh? Indian hemp. Indian hemp ba ita ce wiwi ba. Kun gane? To wannan me hukuncin shi jama'a? Wala eh? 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 Wanda kun ga kullu muskirin haramun. Eh? Me za ku ce a nan? Me za ku ce a nan? Malamai suka ce wiwi tana da bambanci da giya. Wiwi sinadari ne tukuna. Kun gane? Kamar da kasan ko sauran abubuwan da muke amfani da su a yi abinci, a yi miya, a yi mi, ko su idan za a sarrafa su ta wani abin nan yana iya suna bugassuwa. Yanzu who knows, ƙila miya kuɓewa da za a mola ta kamar da ake mola wiwi, ƙila in mutum ya sha ta bugar da shi. Ko ba haka ba? Ba giya ba ce. Sinadari ne wanda sinadarin yadda ka yi amfani da shi. Amma shi wannan da ake magana giya ɗin, an riga an haɗa wannan da wannan. Ita giya ɗin ba da dawa ne da sauran abin nan ba halal da inabi da dabino ake yin giya ba? Kun gane ko jama'a? To don haka giya tana da bambanci da wiwi. Yes, wanda ya sha wiwi ya abin nan shi ma yana da hukunci wanda ya sha giya.
Amma wajen amfani da maganar tsarki ba ɗaya suke ba. Kun gane ko? Mu ma je tafi akan haka, ai akwai malaman da suka tafi akan cewa najasa ta abin nan ta giya ba wai ta najasa ta fitsari ake nufi ba. Kun gane ko? Amma ko da mun ɗauki wannan, to almuhim yanzu cikin hujjojinsu na halatta cewa fitsarin dabbobi yana da tsarki ko na raƙumma, Annabi ya ce su sha fitsarin raƙumi magani ne, kuma ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haramta duk wani najasa a yi amfani da ita matsayin magani. Wanda ya faɗi waccan magana shi ya faɗi wannan magana. Kuma mun tabbatar da babu contradiction ga magana Annabi. Sai ya nuna cewa Annabi ya faɗi wannan, sai ya nuna cewa lallai wannan fitsarin yana da tsarki. Tunda Annabi ya ce a yi amfani da fitsari, a yi magani da shi, an yi, kuma shi ya ce Allah bai sanya najasa ta zama matsayin magani ba. Kun gane, kun ga wannan hujja ce mai ƙarfi. Haka ne jama'a? Hujja ce mai ƙarfi. Wa tahrimu, haramci, yastalzimul najasa. Haka ne? Nan da an ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana a yi amfani da duk wani abu habis ga magani. To nan haramta da aka yi stalzimul najasa ya nuna cewa in an ka haramta ya zama najasa ne kenan. Wata halilu, shi kuma halattawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi amfani da abin nan, yastalzimu tahara, ya nuna fitsarin yana da tsarki. Muna tare? Jama'a, kuna bin fiqhu din? To fa tahlilut tadawi biha, halatta yin magani da fitsarin raƙumi, dalilu taharatiha, dalili ne na tsarkinta. Fa abwabul ibli, fitsarin raƙumma, wa ma yulhaqu biha, da duk abin da ake iya riskarwa da raƙumma na fitsarin su, mina ne kenan? Eh, kashi. Kun gane ko? Tahiratun, mai tsarki ne. Ta har yanzu waɗannan waɗanda suka kawo hujja suka ce lalle bai da tsarki sun yadda da wannan abin nan, har yanzu suna da ja. Gajan da suka yi, wa ujibu anhu, abin da suka ce wannan dalilin da kuka kawo bi annahu mahmulu ala halatil ihtiyar. Ai wannan a lokacin da kake da zaɓi ne, ga wani magani, ga wani magani, to amma su wannan ba su da babu wani magani sai wannan. Wa amma fi darurati, amma lokacin buƙata, fala yakunu haramun kalmayyit lil mutar. Suka dai sake abin nan bai zama haramun, dan har yanzu ba su yadda ba, su lalura ce ta sa aka ce su sha fitsarin dabbobi. Don haka ba wai fitsarin raƙumi ba, in lalura ta kama ko fitsarin alade sai a sha. Kun gane? Fannahayu, kuma hani da aka yi an tadawi bil harami, daga yin magani da haramun, bi itibaratil hal allati la darurata fiha. Har yanzu dai in ana considering da halin da babu lalura. Wal izni bit tadawi bi abwalil ibli, izinin da shari'a ta ba da dama a yi amfani da fitsarin raƙumma, bi itibarati halati darura, hali ne na buƙata, lalura. Wa in kana khabisan haraman, duk da cewa fitsarin raƙumma, kun gane ko, najasa ne kuma haramun ne. To jama'a, kun gane wannan karatun da suke? Wannan in sun ce kaza, mun ce kaza. In kuma wannan magana da kuke gani shine fiqhu fa. Duk malaman nan da kuke gani madaris na fiqhu, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila da Hanafiya, duk haka suke ba juna ansa fa. Wannan karatun da kuke gani ana kawo mana cikin littafai muna, sai da suka yi duk wannan zagaye sannan suka hisso mana littafi guda, kila aka fito da matanin risala, matanin Izziya, duk wannan al'akhadhu wa raddi sai da suka yi shi. Kun gane ko? To muna son mu ga yadda malamai suke fitar da hukunci, ba wai haka kawai za su ce kaza ba sai shiru, a'a, sai sun yi wannan. Mu tafi. Ta lokaci ya ko?
Bar mu samu wuri mai ma'ana sai mu tsaya. Walau sallama, walau sullima, da a ce mun ji haka an sallama musu akan wannan fattadawi inna ma waqa bi abwal ibli fa yakunu khassan biha. To in ma mun yadda da cewa annabi ya ce haka, sai ya zama kawai raƙumma suke da wannan hukuncin. Kun gane? Dan annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce dukkan dabbobi ba, cewa ya raƙumma. To mun in ma mun ɗauki akan wannan, mun yadda da maganar da kuke yi. Annabi ya ce amfani da fitsarin raƙumma ya nuna yana da tsarki. To ai wannan khasun bi raƙumma kawai, don haka kada ku yi ilhaƙin, ku yi ƙiyasin wasu dabbobi da raƙumma. Wala yajuzu ilhaqu ghairihi bihi lima sabata min hadisi Ibn Abbas. Bai halatta ku yi attaching ɗin wani da shi, saboda abin da ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas marfu'an har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna fi abwabil ibli shifa'un lidharibati butunuhum. Wayin wannan hadisi na Ibn Abbas ya nuna raƙumma kawai ake ni, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga fitsarin raƙumma akwai magani ga waɗanda cikinsu yake da ciwon da suke da matsalar ciki. Aka ce azzarba shine mutum ya samu at-tahmid ga ciki, al-imsak, mutum ya ci abinci sai ya zan ya ƙi digesting, shine azzarba. To in ya sha fitsarin raƙumma, wannan yana sai ya samu digesting. To wa kun gane dalilin da yasa suka kawo wannan hadisi na Ibn Abbas? Suka ce mu in ma mun ɗauki hujjar da kuka yi magana, to abin da ɗaya za mu iya yadda da shi, raƙumma kawai annabi yake nufi. Saboda ga hadisin Ibn Abbas, annabi ya ce fitsarin raƙumma, bai ce fitsarin duk wani abin da ake cin naman shi ba, magani ne ga wanda yake da matsalar ciki. To don haka mu in ma za mu iya yadda, raƙumma ɗaya za mu yadda da shi. Kun gane? Zakarahu fil Fath, Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo shi a cikin Fathul Bari, ya ce wa zirabu fasadul ma'ida, shine hanzayan mutum ta ɓaci. Fala yuqasu ma sabata anna fihi dawa'u ala ma sabata nafi dawa'i anhu. Don haka bai yiwa a yi kiyasin abin da annabi ya kore magani gare shi da abin da yake magani. Shi wannan yana da nassi, ku kula nan. Wannan yana da nassi ƙarara daga annabi cewa magani ne. Shi kuma wannan yana da nassi ƙarara daga annabi cewa ba magani ba ne. Wannan ne yake da nassi ƙarara? Hitsarin raƙumma. Me yake da nassi ƙarara na cewa ba magani ba ne? Duk wata najasa wadda sauran dabbobi included. Kun gane ko? Jama'a, kun gane abin da suke ne? Mun yadda duk annabi ya faɗe su, amma dai ga mai nassi na shi kuma wannan shi ma yana da nassin haramci. Don haka wannan sai ya zauna akan halal ɗin shi, shi ma wannan sai ya zauna akan me? Jama'a, kun gane abin da suka fi ko? Ta. Ala anna hadisa tahrim at-tadawi bil harami waqa'a fi jawabi man sa'ala an at-tadawi bil khamri. Suka ce hadisin da ya zo wanda aka hana aiki da magani da haramun ya zo akan ba da ansa da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga wanda ya tambaye shi ana iya amfani da giya ayi magani da ita, kama fi Sahih Muslim, kamar da zo a cikin Sahih Muslim wa gairihi da wani shi. Kun gane ko? To don haka wala yajuzu ilhaqu ghairi muskir bihi min sa'iril najasati. Don haka baya halatta su waɗanda suka ba da ansa suka ce ya halatta abin da bai zama yana bugassuwa ba, ku da kuka ce can ayi am din bai kamata ku yi attaching din shi ba kuma. Li'anna shurbal muskari yajru ila mafasidin kasira, saboda duk wani abu mai bugassuwa wanda irin su giya yana jawo abin nan ɓanna da yawa ga cikin ka ne, ga jikinka ne, ga lafiyarka. To kun gane ko? Wal annahum kanu fil jahiliya, saboda ga jahiliya, lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, ya taqiduna, suna da aqidat, suna Ƙulla cewa suna da believing na cewa anna fil khamri shifa, akwai magani, ana samun lafiya ga giya. Ai ba lokacin jahiliya ko yanzu in ka samu irin arna ɗin nan za su ce ma irin wannan bommi da mi da giyoyinsu da suka sha suna tana magani. Kun gane? To fa ja'a ash-shar'u bi khilafi zalika, shi sai shari'a ta haramta wannan. Kun gane? Wa yajabu bi annahu qasarun lil ami ala sababi bidun mujib. Abinda za a kawo musu hujja shine kun takaita yadda hujja take, yadda ƙa'ida take, al-ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ku kuma yanzu kun keɓance wannan kawai matsalar da aka tambayi annabi, kun ce ita ɗaya ce, wanda abin da ya kamata a kula shine in wani sababi ya zo an ka ba da hukunci akan shi, to a yi generalizing ɗin, kun gane ko, al'ibra bi umumin lafzi, lafazin nan ya ɗoka da giya da duk wani abu wanda bai da tsarki, ba kada kawai ku ce wai giya ɗaya ce aka ce. Kun gane? Wal mu'tabar umumul lafzi la khususus sabab. Kun gani? To don haka wannan karatun da muka yi, duk da cewa yana da daɗi ƙwarai, amma ga wanda ya aje hankalin shi, ya bi shi a hankali, ya bi masail na usulul fiqh, me wannan malamai suka nufi. Ina son duk wanda suka halarci wannan karatun, idan sun je gida su karanta karatun nan a hankali, za su ga wannan matsala ce ilmiya wadda kana buƙatar ta ba wai ga wannan haisiya ba kawai, har da karatuttukan ka na yau da kullum. Zan taƙaita, kun gane ko? Abinda muka karanta a yau, duk da cewa magana bata ƙare ba, amma mun kai ga wani abin nan matsaya. Hadisi ko kuma mun samu hadisi guda uku. Ɗaya daga cikin wannan hadisan mai Muntakal Akhbar Almaji Ibn Taymiyyah ya kawo shi. Sauran hadisai guda biyu shi kuma Imam Shaukani ya kawo su a cikin sharhi. Hadisi na farko shine hadisin Anas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce wasu mutane daga Uraina sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun musulunta. Da suka musulunta sai Madina bata dace da su ba da abincinsu. Wannan shine magana ta farko. Ga wani kauli aka ce da rashin lafiyarsu suka zo, suka nemi Annabi ya musu magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su je wajen gari akwai raƙumma na musulmi na sadaka, su sha nonon raƙumma a matsayin abinci, fitsarin da raƙumma suke yi a matsayin magani. Kun ji hadisi na ɗaya wanda mai Almajid ya kawo. Na biyu ko shi ya kawo shi bai kawo shi gaba ɗaya ba, ya ce wa qad sabata, ya tabbata cewa sallu fi marabidi, qauluhu sallu fi marabidil ganam, ku yi sallah a inda makwantar tumaki. Kuna jin wannan ko jama'a ko? Inda tumaki ke kwanciya. Suka ce wannan malamai da yawa kamar da muka ji, su Ibn Huzaima, su Ibn al-Munzir, su Zafar, su Muhammad, su Imam Nakhai da sauran malamai cikin Shafi'iyya da Malikawa suka tafi akan cewa waɗannan hadisan suna nuna dalili na cewa fitsarin dabba, fitsarin dabbobi mai tsarki ne, wanda ake cin namansu, saboda raƙumi gashi. Me dalilin da yasa kuka hujja da wannan hadisi shine na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abu mai tsarki mai najasa ba a magani da shi. To inda fitsari najasa ne, Annabi bai cewa su yi amfani da fitsari. Kuma ƙari, waɗannan sabbin musulunta ne, ba su sauran hukunci ba, Annabi bai ce su wanke bakinsu ba, ya ce su je su sha.
Na biyu, Annabi ya ce ku yi sallah wajen da tumaki suke kwanciya, wanda an san duk inda suke kwanciya za su yi fitsari, za su yi kashi. Kuma Annabi ya ce ku samu tabarma ba ko ku samu buzu ku aza. Sai ya nuna cewa tunda an ce su yi mubashara da jikinsu su yi abin nan, sai ya nuna cewa har waye suna da tsarki. Da bai da tsarki da Annabi ya bayyana musu ce abin nan, ya ce su samu wani abu su shimfiɗa in za su yi, su masu kiwon dabbobi su yi wannan. Wannan ita ce hujja tasu. Akwai hadisi na uku da ya inganta da shi ne ƙarara, shi ne na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi, kun gane ko, ga fitsarin abin dabbar da ake cin namanta. To wannan hadisin bai inganta ba. To wannan hadisan ko gare su muka tsaya. Sauran malaman da suke ganin ba hujja ba ce, dalilin su na farko suka ce na farko dai wannan lalura ce, shi kuma duk hukuncin da ya zo lalura ba a kawo hujja da shi a ko'ina. Lalura ce an ka ɗan baka ɗaga maka, kamar da ka san ba wai ma shan fitsarin abin nan ba, da cin naman matacce da shan jini da mi da mi duka ya halatta in akwai lalura. Don haka kada ku kawo hujja ku ɗauko lalura ku aza ta ku yi generalizing ɗinta da sauran hukunci na shari'a, lalura ce. Abu na biyu har wa yau shine bayan cewa lalura ce, in ma mun yadda sallamna jadalan, mun yadda da magana da kuke cewa ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce raƙumma, bai ce duk dabbar da ake cin namanta ba. Don haka me yasa ba ku taƙaita hukunci akan raƙumma kawai wanda nasi ya zo gare shi? Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine nutshell na wannan hukuncin a taƙaice, duk da cewa ba mu kai ƙarshen wannan babi ba. Hujjoji na waɗanda suka tafi akan wannan da based on wannan hadisai suna nuna cewa lalle fitsarin duk wata dabba da ake cin namanta ya halat abin nan, fitsarinta da kashinta yana da tsarki. Mun gane ko? Fitsarinta da duk wani abu da ake iya ilhaki yana da tsarki. Mun ji dalilai na hankali na cewa a tarihi ma malamai suna kawo hujja sun tabbatar da masu sai da taki ya halatta ka sai da taki, shi kuma abin da bai da tsarki bai halatta kai sana'a shi ba. Kun gane ko jama'a ko? Sannan su ma malaman suna amfani da fitsarin raƙumma suna magani da shi. Wannan dalili ne duka na hankali. To, ila kun gane wannan ko? Jama'a da Allah mu karanta wannan karatu idan muka koma gida. Tambayar da nake son yi da yake lokacin mu yayi, kamar da muka yi ta magana wiwi. Yanzu jama'a, yanzu dabbar da ake cin naman ta dukkan mu ina ga muna da ra'ayi akan wannan ko? To yanzu fitsarin ɗan adam, kashin ɗan adam da fitsarin shi najasa ne ko ba najasa ba? Najasa ne. Kuma bai halatta ka yi cinikin da abin da yake najasa. To yanzu waɗannan masu kwasar kashi gidajen mutane su je su kwashe daga gidanka ka biya su. Shi wannan su kwashe daga gidanka ka biya su, kaga ba la gubara alaihi, aiki ne sun kai maka. Shi wannan ya halatta ko ba haka ba? To amma su je su yi ciniki da wani mai gona su zuba mai kashi najasa a gidan shi, a gonar shi, kuma yanzu gashi najasa ce suka zuba mashi. Me za ku ce akan wannan? Ya halatta wannan ciniki wanda mun je najasa bai halatta kai ciniki, najasa ne.
Ban ma ya halatta cewa a haɗa shi da abin da mutum zai ci, kamar wasu abubuwa da ya halatta mutum ya ci a gauraya su da najasa su wanka.
Mina ne. Eh?
Bai halatta ba a tunanina a haɗa shi da abin da mutum zai ci saboda yana shiga cikin abin da aka shiga kuma kuma najasa ka.
To, a taƙaice dai na so mu tattauna, amma dai a taƙaice takaitawa wannan ba sun sai da shi a matsayin kashi ba. Ana amfani da shi a matsayin sinadari. Kun gane ko jama'a ko? A matsayin me?
Sinadari wanda abin nan da yanzu za a samu wasu mutane ne ke shan kashi. To sai mu ce nan ya haramta ya sai dan musu kashi a matsayin abinci. Kun gane? Yanzu da wasu mutane ne suka fito su suna sayan kashi don su sha su ci. To wannan haramun ne. Amma yanzu wannan wani sinadari ne wanda ba magana kashi ake ba, a'a, magana ce ta taki, ya ma tashi daga. Kun gane? Kamar da kasan cikin ƙa'idodi na wasiya, idan mutum ya yi wasici da wani abu wanda yake haramun, bai halatta ka yi executing. Kun gane? Mutum ya ce idan ya mutu a so giya, kun gane ko, a raba mutane, bai halatta ka zartar da wannan. Haka kashi abin nan, to a nan idan mutum ya ce in ya mutu, ƙila ya san kashi asset ne, idan ya mutu kashin da yake cikin gidan shi ya kai truck 5, kun gane, a saidan ma masu gona, kun gane, a yi sadaka da shi fi sabilillah. Wannan wasiya ta halatta ko ta halatta? Saboda bi mal ka zo mun halatta shi ba. Eh, don haka fatawa tana canzawa daga lokaci, kun gane ko? A can da kashin ɗan adam ba asset ne ba, yanzu ya dawo me? Ya zama sinadari. Amma a can da sai mu ce lalle bai halatta, yanzu da yayi wasiya ta abin nan bata zama abin nan ba. Kun gane ko? Duk abin da bai da kima a can da idan mutum ya ce ya yi wasiya, kun gane, kwalabe gorinan nan na da ake shan minerals, a can da kun ga ba su da wani value. Ya yi wasiya gorinan nan na pure water, na table water, a sai da su, a ba a yi sadaka da su, sai a ce wannan wasiya tashi is valueless. Ba a ma zartar da ita, ba a ma, saboda shara ce ya bar wa mutane. Yanzu kamar shara, mutum ya ce sharar da take gidan shi a saida ta abin, yanzu ta zamo asset. Inda da ne yayi wasiya, malamai suka ce ba a ma kula da ita, ba a ma maida mata hankali. To yanzu shara da wannan kwalaben sun zama yanzu asset. Don haka yanzu wasiya yanzu ta zo tana aiki. Haka shi ma kashi. Mun yadda da wannan? Eh, kamala akwai ƙarin bayani? Eh? To Allah ya sa mu dace. To ina fatar Allah shi ganar da mu abin da muka karanta daidai, Allah ba mu lada shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.